Akwai babi na karamar waliyai, ba a inkarin wannan. Waliyai, akwai waliyai, ba a inkarin waliyai. In kai inkarin samun waliyai, kafirta kake yi, saboda Qur'ani ya tabbatar da akwai waliyai. Sai dai kuma shi Qur'anin ya gaisu waye waliyai. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu, wa'anda suka yi imani da Allah, wa kanu yattaquna, sun kasance suna jin tsoron Allah. Wannan shine waliyai. Sai dai a imani da tsoron Allah mutane suna tsare juna. Yawwa, imanin Abubakar da zaka yi kaga ba ɗaya ba ne, haka ne ko ba haka ba? A cikin sahabbai ma da imanin Umar da imanin Aliyu ai ba ɗaya ba ne. Umar yana sama da Aliyu a falala. An fahimci wannan? To amma ba ka zama wali dole sai ya zamanto an san ka da bin Qur'ani da sunna, aikata farillai, yi ma Allah biyayya, yi ma annabi biyayya alaihi salatu wassalam, da kuma nisantar abin da Allah ya haramta. An fahimci wannan? Gwargwadon yadda kake bin Qur'ani da sunna, gwargwadon waliyancinka. Amma duk wanda yake nesa da Qur'ani da sunna, to ba zancen zama waliya nan. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa da za ku ga mutum yana tahiya kan ruwa ko kuma ya tashi sama yana hiro, ya ce kar ku auna shi da Qur'ani da sunna. In kun ga yana bin Qur'ani da sunna a maganganu da kuma aiki, zahiri da batini, to wannan waliyi ne na Allah. Amma in kuka isko shi baya bin Qur'ani da sunna, ce to kawai shedani ne, kada ya ruɗe ku. An fahimci wannan? Kuma baya daga cikin sharaɗin zama wali sai karama ta bayyana gare ka, ba sharaɗi ba ne. An fahimci wannan? Ba sharaɗi ba ne. Yanzu akwai sahabin da yana karatu yake ganin girgije na ta saukowa kamar ya zo ya lulluɓe shi. Abubakar bai samu wannan baya. To amma da shi da Abubakar wanne wani? Abubakar ya yi shi. Da kana iya karama ta bayyana a hannunka wanda ba ta bayyana a hannun shi kuma ya zama ta hika gurin Allah. Haka sahabbai biyu suna tafiya suka ga hitila biyu na haska musu. Da suka zo inda za su rabu, wannan yayi dama, wannan yayi hagu, hitilar ma ta rabu gida biyu. Za mu zo gare shi. Kaga duk wannan mene ne? Waliyai ne, saboda sahabbai ne, an wasu da bin Qur'ani da sunna. To amma sai ka ce wani saboda tsananin karama da waliyanci baya sallah, to wannan mujrim, dan ta'adda ne. Ko aka ce wani saboda tsananin karamar shi sata yake yi, to wannan fajiri ne, wannan fajiri ne. Da haka ana auna mutum abin Qur'anin shi da sunna ne, saboda yan damfara suna yi. Ba wanda ya karama, karama asali ɗabi'a ce ake gani wadda ta saba ma al'ada. To kaga boka yana abubuwan da suka saba ma al'ada, yan tsubba na abubuwan da suka saba ma al'ada, yan sihiri na yi. To kuma wani abu na iya bayyana ga mai imani wanda ya saba ma al'ada. To kenan ya zan bambance wani boka ne ko sihiri yake yi ko ɗan tsubba ne ko shaidanu ne ke rudar da mutane tare da shi ko waliyi ne na Allah? Shine a auna shi, mumini ne mabiyi Qur'ani da sunna ko a'a. Daga nan kawai ne za a bambance. Da haka da yau za ka ce muna a'a, ai wane mun gan shi ya bayyana ga bango, to shi kenan, shi da ya bayyana ga bango a auna shi mana, Qur'ani yake bi da sunna ko dan bid'a ne? Bid'ar ma tashi kuma ta kai matsayin kafirci ko bata kai ba? Mutumin da yake da awar komai Allah ne, wanda zaka kira shi musulmi ne? To ba ga bango ba, ya bayyana ma ga sama ta bakwai, ba za ka ce mai waliyi ba, saboda mugunyar aqidar da gare shi da ta yadda shi musulunci. An fahimci wannan? Kamar yanzu wannan da ya fiti mutane da yawa, Ibrahim Inyas, daga da yawa sun nuna shi. A kwanan nan ma na ga malamin fatawa na masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi ne wakilin fatawa a ƙasar Saudiya a garin Madina, al'allama Salih Suhaimi, da ya zo yana ba da labarin Inyasi, ya ce wa tahutun min at-tawaghit, ya ce wani ɗahutu ne, ya ce a Afirka, ya ce da farko da yake ya ɗan ɓoɓɓoye lamurran shi sai aka sa shi a Rabitatul Alamil Islami, amma da malamai suka samu labari cewa ga yadda yake shuka, ko rashin ma akai. To amma mu kuma yanzu gane ne wannan ce suke khatimul auliya, wacce kamar kan waliyai, e mujaddidin da'awar ɗariƙar Tijjaniya mai faila. Shi da kanshi yake cewa fa Allah ya bashi kun fayakun. Yanzu wannan waliyi ne mai ba kanshi sifofin Allah, waliyi ne? To amma kaga me? Saboda mutanen mu suna da jahilci. Wani son addini da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam ita ce kawai a gaban shi, amma ba ya da ilimi. To son annabin ka alheri ne, ba shi muke inkari ba. Duk musulmi da wajibi dole ya so annabi alaihi salatu wassalam, amma to kuma kada wani ya ribaci soyayya kada annabi ya dora ka kan bid'a mana.
Ya kamata ka zama waye mana. In ya siwa muhadara ya cikin muhadara yake cewa, ya ce wani Kirista mushriki ya shiga aljanna saboda ya yi zina da ta yi ɗariƙa. Da bakin shi yake gayin wannan. Yana bayanin karamomin ɗariƙar Tijaniya ne. To irin wannan zaka kira shi dan Allah? Irin wannan zaka kira shi waliyin Allah? Mutane ana wasa da hankalinsu.